So da na fara sana'a sai na ga ni da kaina ina riƙe kaina, zan tashi in je makaranta da kuɗina, har ƙannena za su nemi wani abu in ba su. Amma duk in za ka zauna ka ƙi yin sana'a, ka ce ai kai ka yi karatun boko, aiki kake jira, kana sana'a ka kana iya gani a rana ƙila Allah sai ya kawo ma kuɗin da za ka samu na shekara ɗaya na mai wannan aikin. So da na sayi kyamara sai na gane cewa ashe ba kyamara kaɗai ake hoton da ita ba. Akwai wasu abubuwa waɗanda idan babu su, idan kai hoton ba zai kyau ba. Ni dai sunana Aminu Nura Garkuwa, wasu sun fi sani na daga Garkuwa Photography.
A kashi na bakwai cikin shirin Mu Fara Sana'a za mu tattauna da Aminu Nura Garkuwa, shahararren matashin nan wanda aka fi sani da Garkuwa Photography. Wanda kowa ya sani Garkuwa Photography shahararren mai ɗaukan hoto ne wanda ya yawo ba ma a cikin garin Katsina ba, har Najeriya gaba ɗaya kowa ya san shi. Shirin Mu Fara Sana'a shiri ne da yakan zaluko matasa haziƙai masu wasu sana'a domin su zo su faɗi nasarorin da suka samu, ƙalubale, tare da kuma jan hankalin sauran matasa su ma su zo su fara sana'a. Shirin Mu Fara Sana'a shiri ne da gidan talabijin na Katsina Post haɗin gwiwa da Din Media ke kawo muku tare da taimakon da kuma ɗaukar nauyin Guga Global Foundation. Ku biyo mu cikin shirin Mu Fara Sana'a kashi na bakwai. Mun gode. Malam Aminu Nura Garkuwa, a farko ina son ka gabatar da kanka ga masu kallon mu.
To, ni dai sunana Aminu Nura Garkuwa, wasu sun fi sani na daga Garkuwa Photography. Ni ne the CEO na shi wannan kamfani na ɗaukar hoto wanda aka sani da Garkuwa Photography.
So, Malam Aminu, ko kuma in ce Garkuwa, tun farko masu kallon za su so su ji ma menene asali ma ja ra'ayinka har kai tunani ka ce bari ka zo ka fara sana'ar ɗaukar hoto ko kuma buɗe kamfanin ɗaukar hoto na Garkuwa Photography.
To gaskiya akwai dai abokaina haka waɗanda na sani, mutum biyu waɗanda tun kafin su fara hoto na san su a nan cikin nan garin. Akwai Yasir, an fi sanin shi da Danyas Photography, da Bobes Photography. Waɗannan dai biyu haka su na sani. So actually na san su kafin su fara hoto, kuma lokacin da suka fara hoto sai na ga da lokacin ba mu da aikin yi haka, sai chatting WhatsApp group, party, birthday haka, ko ina ba mu can ba mu can. So da suka fara sana'a sai na ga wannan abun yana da matuƙar muhimmanci, kuma abun mutum zai yi, aƙalla mutum zai san mutane, kuma zai dogaro da kanshi, kuma zai yi ruha ma kanshi asiri har ya ruha ma abokanshi asiri da ƴan uwanshi. So actually sai there is one Khadija Bishar, and ita na fara yi ma magana, ai ina so in fara sana'a amma ga abin da nake tunanin kamar in na yi shi zan yi ƙila in succeeding, ina so in yi photography. So actually that Khadija Bishar sai ta ce min eh, gaskiya is good, dama ai na san mutane, kuma in sha Allahu za ta kawo min contribution sosai wajen hoton haka, wajen samun aiki haka, client kaza kaza. So wanda na fara fuskanta da wannan magana, Bobest cikin masu hoto. So shi ya ban shawara, ya ce min lafiya lau, is good, kuma zai taimake ni, kuma gaskiya ya taimake ni sosai, saboda gaskiya a cikin garin Katsina cikin masu hoto gaskiya mutum ɗaya mai kirki gaskiya babu kamar shi.
Garkuwa Photography, ka shahara sosai a wannan sana'a. Ko za ka iya gaya masu kallon mu kaɗan daga cikin nasarorin da ka samu ta dalilin wannan sana'a taka ta ɗaukar hoto?
To ai nasarorin da yawa, amma zan ɗan yi su a taƙaice. Gaskiya a lokacin da na fara ɗaukar hoto, that's what ina in level 2 a Yar'Adua University. So ka san al'amarin rayuwa yau da gobe. Mu gidanmu gida ne na yawa. We are over 33 peoples. Sannan mahaifinmu ya yi aiki da local government har ya aje aiki.
So ka san yanayin situation na rayuwa. Aikin local government ka gama, kuɗin ka ba wasu kuɗi bane ba. Inda za a baka ba wani abu bane ba. So muna da yawa a gidanmu. So zuwa makaranta a gare ni a lokacin sai ya zama ƙalubale. Wani lokaci za ka tashi baka da kuɗi. Su uwayen naka ba kuɗin gare su ba, saboda ba kai kaɗai bane ba. Wani na ABU Zaria, wani na Kuduma, wani na Isa Kaita. Mutane da yawa. Kuma gidan ba wani mutum bane ƙwara ɗaya mai ƙarfi, sai ɗan babban yayanmu haka da ke tashi. So da na fara sana'a sai na ga ni da kaina ina riƙe kaina, zan tashi in je makaranta da kuɗina, har ƙannena za su nemi wani abu in ba su. Wani lokaci ma har uwayen ma za su nemi wani abu in ga na yi musu. To sai na ji daɗin wannan sana'a, na ga kai, wannan sana'a ba ƙaramar sana'a ba ce ba. Abokaina ma wani lokaci za su kira ni suna neman wani abu wajena, sai in ɗauka in ba su. Duk da dai na san ina shan wahala wajen samun kuɗin, amma in sun nema sai in ba su, saboda ina jin daɗi in ga wani bai da shi ya nema kuma na ɗauka na ba shi. So gaskiya na samu nasarori da yawa, saboda kaga na je garuruwa da yawa, Abuja, Kano, ina ne, na san mutane sosai.
Kuma duk aiki ya kai ka?
Da aiki ya kai ni, na je Nijar sosai. So kuma abin jin daɗin, idan na yi ma mutum aiki, wallahi da wuya ka ga na yi ma mutum ɗaya aiki, na biyu, na uku. In na yi ma mutum aiki, da wuya ka ga bai haɗa ni da wani ba na yi mai aiki.
Ma'ana sun ji daɗin aikin da kai.
Sun ji daɗin aikin, sun ji daɗin aikin sosai, sun ji daɗin aiki sosai. Kuma mutane wasu sai su ce ai ina da fara'a, in na zo waje aiki ban da tsawa kaza kaza, zan yi wasa da dariya da mutane. Saboda in mutum ya kira ka aiki, ya kira ka ne saboda ƙaruwa. Akwai mutane da yawa waɗanda za ka ga sun fi ka iya sana'an ma. Sun fi ka iya sana'a, amma saboda mutum in ya kira ka za ka zo ka gaida shi, ai tashi, ai wasa, ai dariya, sai ya ji daɗi.
Gaskiya ne.
Ko ka yi aiki bai ba, a'a, saboda kai mai abu ya daɗi sai ya ce ma ya yi. Ko wani zai aiki sai ya ce a'a, ai a kira min wani ya zo ya man aiki. Wannan nasara ce sannan.
Gaskiya ne. Kuma ka san duk abin da dai mutum zai yi yana fuskantar ƙalubale kala-kala ta ɓangaren sana'a shi ko aikin da ya jibance shi. Wace irin ƙalubale ka fuskanta a lokacin da tun daga fara sana'arka kuma har zuwa yanzu?
Ai na fuskanci ƙalubale sosai. A lokacin da na fara sana'a, lokacin da na sayi kyamara, na je na kai ma Bobes ita cewa gashi na sayi kyamara. So da na sayi kyamara sai na gane cewa ashe ba kyamara kaɗai ake hoton da ita ba. Akwai wasu abubuwa waɗanda idan babu su, idan kai hoton ba zai kyau ba. Mutane ba za su ji daɗi ba. Za ka ga kyamarai, amma saboda akwai wasu abubuwa masu tsada a cikin kayan hoton, dole sai ka siye su. So a lokacin ina so in sayi abubuwan, na rasa ya zani in sayi wannan abubuwan. Akwai waɗanda mutane na ne kafin in fara hoto. A lokacin da na sayi kyamarar na tunkare su cewa ina son da Allah sponsorship, su taimaka min da kuɗi in samu in ƙara siyo kayan hoto. Unfortunately sai in mutum magana sai ya ce a zan kira ka, zan neme ka, zan kira ka, zan neme ka. So there is one Muhammad Lawal Rufai. Captain ne, yana jan jirgin sama. So yana America, sai ya ga na fara hoto haka. Sai ya kira ni da kanshi. Ya kira ni ya ce min, a Garkuwa, na ka fara hoto. Na ce mai wallahi tallahi. Muhammad, ya kake aiki lafiya America? Ya ce min lafiya lau. Ya ce min to ya sana'a? Na ce mai wallahi sana'a ma ta buga, amma dai ka san wallahi akwai matsala. Ya ce min matsalar me ce? Na ce wallahi matsalar dai financial problem na kayan aiki da nake son ƙaru. Mutum ya ce min to kana da problem ne? Ya ce min kamar to kana da buƙatar kuɗi kamar nawa? Ya ce ina buƙatar kuɗi da yawa gaskiya. Ina buƙatar kuɗi ina suka 150,000 zuwa 100,000. So kawai ya ce min ba problem. Inda wannan kuɗin ne, gobe Allah kai mu ka tura mana da account number ka, ka kira Nigerian time ƙarfe 4. Wallahi bawan Allah nan da na kira shi sai ya ce min zai kira ni. Ya ce zai kira ni, shikenan. Bayan kwana ɗaya kwana biyu sai ya kira ni, ya ce in je wajen wani Usman an anshi saƙo. A lokacin da na je na anshi kuɗin, wallahi sai na ji yadda ka san ya ce man zo ka shiga aljanna. Saboda lokacin ina neman abu ne na rasa yadda za in same shi.
Allah sarki.
Na rasa yadda zan same shi. Da ya ban wa'annan kuɗin sai na je na siyo kayan aiki, na ƙaro kayan hoto, na ƙaro kayan hoto. To so kana cikin kana da na siyo kayan hoton na ci gaba da aiki. Wani aikin za ka yi shi a ƙi biyan ka kuɗi. Wani ya ma half payment ya cika ma. Sannan babban ƙalubalen da na fuskanta wajen yin ɗaukar hoton, in na yi hoto, in na zo editing hoto, Saboda na kai Gyara shi, saboda na
Ma'ana gyara shi kenan. Tunda ba ɗaukar hoton kawai bane ba, Yana buƙata a kawo shi, kila sa shi a cikin kwamfuta, a gyara shi.
gyara shi. a sa yawa, a Gyara, in yi haske a rage haske, in yi kala a rage kala. So na yi shekara ɗaya ina hoto ban da kwamfuta. Kwamfuta wannan wadda zan sa hotuna in gyara ban da ita, sai na je na aro. In ma na aron na zo, sai in kasa gyarawa. Akwai wani Malam Audu da wani Aliyu, Aliyu Wada na layout. Normally in na ɗauki hoto sai dai in kai masu Su gyara man, su gyara man.
su gyara maka.
Kuma wani lokaci ma kuɗin da za a biya ni na hoton shi zan je in ɗauka in ba su, amma ba zan nuna cewa ni ban samu wani abu ba. Sai zan kawai zan yi haƙuri in ashe hoton in je in kai. Su sun samu, su an saka na wasu masu, amma ni na rasa.
Gaskiya.
So amma dai a hankali, a hankali, a hankali, a hankali, sai na tabi a hankali, a hankali, ina koyo, ina koyo, har ta kai ga ni ma na iya, na sai kwamfuta ta wata kaina, gyaran hoton ina yin shi da kaina, na iya. Zan zauna in gyara da kaina, sai abin ya zama da sauƙi. Har ta kai yanzu ma ina da kwamfuta, har ma na ba wani ma shi ma na aiki ita, ni ma na sai ta wata kaina.
A ƙarƙashin kamfanin Garkuwa Photography, aƙalla kuna da mutane nawa da suke aiki ƙarƙashin wannan kamfani?
Gaskiya majority dai da ni da brother ina ne nake aiki. Adamu, sai haka wani lokaci ƙannena in sun dawo daga makaranta waɗanda ke wani gari, nake jasa haka sai mu tafi da su wajen aiki. In mun dawo, ka san yaro, in ka fita aiki da shi ka dawo, sai ka ɗauki wani ɗan abu sai ka ɗan bashi. Ba ka bashi kuɗi da ba, ka ɗauki ka ɗan bashi, saboda in ka ƙara kiran shi gobe ka ce mai zo mu tafi aiki, zai sauri, zai yana jin daɗi.
Kaman ka ƙara mashi ƙwarin gwiwa kenan.
Yauwa, kuma wannan ba zai hana shi karatun shi ba.
Gaskiya.
Zai je ya ka tashi aiki, a je aiki, a dawo, ka bashi wani abu, zai ji daɗi. Ko da ya gama makaranta, ba zai zauna ya ce a ai shi sai aikin gwamnati ba. A ya ga ana sana'a, shi ma zai ƙoƙari ya sana'a.
Kuma Ya koyi irin sana'a.
Ya kuma Kuma at least yana koya daga gare ni, yana koya daga gare ni. A san bayan mutum ya zo ya ɗauko ka ba ya aje ka yana maka, a fita ma da shi aiki, ya ga kana kaza na kaza, zai yana ɗan ƙara capturing wani abu wanda ko da za ka koya mai sana'a ba za ka sha wahala ba wajen koya mai.
Garkuwa, duba da yanayin yanzu, za ga matasa sun je, wasu sun ma je sun yi karatu har digiri sun yi, amma sun zo sun naɗa ƙafa sai gwamnati ta ba su aiki. Wace irin shawara gare ka ga irin waɗannan matasan, ganin cewa su ma sun zo sun canja tunaninsu, sun kama sana'a duk ƙanƙantanta?
Gaskiya ina ba su shawara, aikin Najeriya dai ya zama abin da ya zama. Aiki yanzu in ba ɗan siyasa ba, ɗan majalisar tarayya ko wani sanata ko wani gwamna ko wani muƙaddashin gwamnati, mutane da wuya ka ga ɗan talaka ya samu aiki. Abin ya koma wa ka sani, wa ka sani, shi ma wa ka sanin yanzu abin sai an cije. Ina ba su shawara, wallahi duk koya sana'a take, koya sana'a take, ka je ka yi. Koya take kada ka rena. In za ka hita a ce ka samu ₦100, wallahi ta hi ka zauna ka buga ma wani waya ka ce da Allah a taimake ni yau. Duk wanda za ka ɗauki waya ka buga mai ka ce da Allah a taimake ka yau, gobe ka kira, jibi ka kira, sai ya ɗauka wayarka, ko kuma in ka bugo kan ya ɗauka sai ya gama zagin ka, ya ce wane wane ya matsa man takura gare, na bashi kaza, na bashi kaza, na bashi kaza. Amma in ya ga kana nema, wallahi wannan mutumin sai ya riƙa jin tsoron ka. In ma ya ganka ma, abin farin ciki ne, zai nuna ya san ka. Ai wane ne, ai yana sana'a, ya dogara da kanshi. Wallahi ka wuce wulaƙanci. Amma duk in zaka zauna ka ƙi yin sana'a, ka ce ai kai kayi karatun boko, aiki kake jira, to wallahi wannan in dai a Najeriya ne, to ba a yadda riba. Amma gaskiya kafin ka samu aikin za ka sha wahala. Ka diba ka ga mutane sun yi karatu, amma wai aiki na N-Power na ₦30,000, wanda a watan in ka duba kai financial problem ɗinka da na ɗan uwanka da uwayenka da abokanka da kai kanka, sai ka kuɗin ba su kai ka ko'ina. Kuma ƙarshe kuɗin a sa masu guri, ba kai kaɗai ba, mutane da yawa. Amma in kana sana'a ka, kana iya gani a rana ƙila Allah sai ya kawo ma kuɗin da za ka samu na shekara ɗaya na mai wannan aikin.
Mun gode ƙwarai, Garkuwa. To jama'a, duka-duka a nan muka kawo shirin ƙarshen shirin Mu Fara Sana'a kashi na bakwai, a inda tun farko na bayyana cewa za mu zanta ko kuma mun zanta da Haziƙin matashi, shahararren nan mai sana'an ɗaukar hoto a ƙarƙashin kamfanin ko kuma mai kamfanin Garkuwa Photography. Saboda haka ku biyo mu a cikin kashi na gaba na shirin Mu Fara Sana'a. Mun gode.